Biya ma'aikaci ba, ki biyan ma'aikata, ba a biyan ma'aikaci, babu biyan ma'aikaci, ba a biya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku a cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Oktoban shekara ta 2023. A cikin wannan shiri za mu mai da hankali a game da wani batu da muka taɓa yi kwanan baya, inda muka jefa wani ƙalubale ga su waɗannan rukunin sojoji masu yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. To, bari mu soma da batun yaƙi da handama da babakere, inda za mu ɗauko zancen maganar cewa sun rushe babbar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, HALCIA, wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ba ta cikakken 'yancin gudanar da ayyukanta cikin gaskiya da adalci ba tare da katsalandan ko ɗai ba, domin ƙara ba ta himma da ƙarfin gwiwa. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, lokacin zaman taron majalisar koli ta alƙalan shari'a ya ɗauki alkawarin cewa zai jaye hannun shi kwata-kwata ta hanyar ba su damar su gudanar da ayyukansu ba tare da wakilin shugaban ƙasa ko na majalisar dokoki ko na firaminista ba, abin da ke bayyana ƙarar cewa an saka ma shari'a mara a cikin wannan ƙasa tamu. To, menene ke faruwa a wannan lokaci tun bayan al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023, inda Cani ya bugi ƙirjin cewa za su kafa wata hukuma wadda za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, cewa da Kwaldef, alhali shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya gwada misali, mayya-mayya gasam-gasam daga cikin jami'an gwamnati suna a gidan kaso garkame sakamakon tuhumarsu da shari'a take yi na cewa sun aikata ba daidai ba. To, shine ƙalubalen da muka jefa kwanakin baya na cewa in bori gaskiya ne a tama sama a kwaɗo. Ma'ana, akwai maganan nan wadda ta ɗauki hankalin 'yan Nijar sosai kuma tana ɓata musu rai. Sun ƙagauta, suna son su gani ƙaƙa za ta kayawa akan wannan al'amari na badakala wajen sayan makamai, abinda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi tar da Allah wadda da shi ta hanyar cewa ma shi zamanin shi kwata-kwata za a soke duk wani abin da ake ce ma dillalin makamai. Ma'ana, in an tashi sayan makamai, ashe ƙasar da ake saidawa a sai na ƙwarai ingantacci gangariya, saboda gar irin wannan al'amari da ake ce ma affaire MDN ya sake faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. To, shine har yanzu shiru kake ji tamkar an tura bawa garinsu. Har yanzu waɗannan sojoji 'yan kidnapping, mun ce musu inda gaske suke yi sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa, to su kakkaɓe ma wannan magana ƙura, a maido ta saman fage, a miƙa ta ga hannun alkalai. Idan ba a manta ba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ce komi ya kammala akan wannan batu, za a hiddo da rahoto 'yan ƙasa kowa ya ji me ake ciki, wa adda hannu ciki, wa abba ya da hannu ciki, wa ɓarawan ƙasa, wa abba ɓarawan ƙasa ba, suwa aka gama kai da su aka yi wannan al'amari da ake ce ma MDN. Komin girman mutum, komin matsayin shi, komin kasancewar shi cikin wannan tahiya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya lashe takobin cewa sai an bayyana ma 'yan Nijar shi, su san wane ne aka gama kai da shi aka cuce su. Bari mu ɗan kwalbata muku kaɗan ku gane me ake nufi da shi. Kamo daga magatakardan ministan ofishin tsaron ƙasa, Ministère de la Défense, soji ne. DRFM mai kula da shige da ficen kuɗi a ofishin ministan tsaron ƙasa soji ne. Wanda ke kula da sha'anin bayar da kwangila a ofishin ministan tsaron ƙasa soja ne. Wanda za a zauwa a bincika a gani shin an sayo makaman ko ba a sayo ba, shin an sayo na ƙwarai ko lalatacce aka sayo, shin kaka al'amarin ya kasance, wanda za ya sa hannu ya tabbatar da al'amarin ya kasance hakanan ko bai kasance, soja ne. To, in gaskiya ne Cani yake da shi da mukarrabai ne, wannan magana a azo mana ita ga hwaihwai. Shin da suwa da suwa da suwa ne suka sa hannu?
Shin farar hula ya san menene ake ce ma makami? Ballantana ya gane na ƙwarai ko ya gane lala. To inda gaske ne Kwaldef, to a maido affaire MDN, a bazo ta ga hili, kowa ya san me ake ciki. Kuma sa'an nan a gaya ma 'yan Nijar suwa aka ba kamasho, da suwa da suwa aka gama kai, kuma sa'an nan suwa aka ba kwangila. 'Yan kasuwar da aka ba kwangila su wane ne? A zayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Shin sun sayo ko ba su sayo ba? Kuma zancen nan da ake yi, shin 'yan kasuwar da aka ba wannan kwangila suna ina yanzu? Suna tare da soji ko kuma ba su tare da soji? In suna tare da soji, kaka abin yake? Kuma sa'an nan sojojin da ake ganin suna da hannu dumu-dumu cikin wannan sha'ani su wane ne? Menene matsayinsu? Suna cikin CNSP ko kuma ba su ciki? Dan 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 dan. Ga kura ga nama. Zance na gaba da muke son mu mai da hankali a cikin shi shine al'amarin tsaron ƙasa da kenan yana ci gaba da taɓarɓarewa, yana ta ƙara lalacewa. Tun bayan faruwar al'amarin da ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikin jami'an tsaronmu sakamakon ƙofar ragon da aka yi musu a cikin yankin Takanamat, kasancewar da yawa daga cikin jami'an tsaron suna cikin barikin sojoji na garin Tiliya. To, yanzu bayan faruwar wannan al'amari an yi ta gano cewa akwai da dama daga cikin jami'an tsaron da har yanzu ba su amsa kira ba, abin da ake ce ma portés disparus guda 51. Sa'an nan daga cikin wato sojoji da aka kawo daga ƙasar Burkina Faso, wato 16 daga cikinsu sun kwanta hannun dama. Shin cikin waɗanga da suka ɓace akwai Burkinabe ciki ko kuma ba su ciki? Shin wai Burkinaben da aka kawo yanzu ina ne makomar tasu? Suna nan ko kuma a'a ba su nan? Shine abin tambaya cikin wannan al'amari. Sa'an nan kuma muna biyar ƙididdigar labari mu gano menene gaskiyar abin da ake cewa za a tura jami'an tsaro sojoji domin su yi abin da ake ce ma larwai ko kuma ratissage. Sun tahi ko kuma ba su tahi ba? In ba su tahi ba, me ya hana su tahiya? In sun tahi, suna ina? Kaka al'amarin yake? Sa'an nan kuma abu mafi ɗaukar hankali a wannan lokaci da muke ciki shine halin tsaka mai wuya da al'umma suka shiga na tsadar rayuwa, musamman ma ma'aikatan gwamnati waɗanda mafi yawancinsu ba su samu albashi ba. Shi ko kowa ya san cewa ma'aikacin ƙasa yana bugun gaba, yana tunƙaho da albashi ne. Menene ke faruwa? Tara daga cikin bankuna 12 da ya kamata ta hanyar su ma'aikata su ɗauki albashi, wato ba su yi albashin ba. Wannan ya yi sanadiyar tsundumar ma'aikata cikin wani hali wanda yake na rashin tabbas. Saboda ko ba komi an koma cikin azuzuwan karatun boko, abin da ake ce ma la rentrée. Da yawa daga cikin uwayen yara hannunsu bisa gaba, kasancewar kururuwar da farfagandan da aka yi ta cewa an kawo isassu kuma wadatattun kayan aikin karatun boko zuƙi ta mallace. Ma mun bincika mun gani da yawa daga cikin mushanni abin da aka ba su papier rame ne. An ce su yi hankuri, labasan nuno, magana kishin ƙasa ce. Da yawa daga cikin ɗaliban ba a ba su kayyana da ya kamata a ba su ba, kayyana guda-guda aka ba su. To shin wannan al'amari na rashin albashi yaushe za a kawo ƙarshen shi? Yaushe za a yin albashin? Ina za a samo kuɗin da dai sauransu? Tabbataccen zance, ƙasarmu na cikin mugun hannu, tana cikin mawuyacin matsayi, saboda yanzu za ka ga lattijo ya hito ya yi kwanci kwancin kwana, ya yi musu heshin magana. Shi ko mun gaya muku cewa ƙarya ba ta sa amarya lalle, kuma kwatamci ba ya sa ma masa ragama, sai ga idon ta ga na badoku. Shin wasu wasu suna da wata dabara ko kuma a'a Burkina Faso za ta ba su kuɗi su zan biyan albashi, ko kuma ƙasar Mali wadda a halin yanzu tana bisa hanyar taɓarɓarewa? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.
Ba a biya ma'aikata ba, an ƙi biyan ma'aikaci.
Et ça, c'est une situation inédite. C'est une situation que nous avons déjà oubliée. Depuis 2 ans, les pécules sont payés toujours à terme échu.